To Alhaji Mahmud Adamu Bardan Bauchi kenan, ya kana ɗaya daga cikin dattawa wanda suka gina jihar Bauchi, kuma tsohon ɗan kwangila, kuma tsohon ɗan siyasa wanda an yi gwamnatoci daban-daban daban-daban da kai a jihar Bauchi da kuma Najeriya baki ɗaya. Gashi muna tattaunawa da kai, ranka daɗe Bardan Bauchi, game da bikin cikan Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka na Birtaniya. Kamar Bardan Bauchi ƙerariya, kam dan mana bayani a ɗan taƙaice mana, me ra'ayinka ne kan game da cikan Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kan nan? Shin da iya cewa an samu ci gaban da ya kamata a ce ɗan Najeriya ya alfahari da wannan ci gaban kuwa?
To alhamdulillah. Na farko dai ina godiya wa Allah da ya raya ni daga 1960 har na zo yau 2025. Wannan godiyar da nake yi wa Allah Maɗaukakin Sarki kenan. Shi ne kuma ya cancanci dukkan godiya. An yi bikin karɓar mulki da mu muna da shekaru 10 ko 20.
Kana matashi.
Eh. An yi tafiyan duk da aka yi tun daga lokacin har zuwa yau, Allah ya kawo mu, mun ji mun gani kuma an yi da mu. Saboda haka yau an zo wannan lokaci. To me kake so a faɗa a kai?
Ina so ka mun bayani ne a shekaru 60 nan da yake Najeriya ta samu 'yancin kai, wasu suna ganin cewa watakila fa akwai bai kamata ma a yi wani bukukuwan wato munna game da cikan Najeriya ba a lokacin da ake ga matsalan tsaro ya addabi Najeriya, cin hanci da rashawa, rugujewan tattalin arziki, faɗace-faɗace na cikin gida, ga matsaloli dai jungum da suka addabi Najeriya, wanda wasu suna da fahimtar fa cewa kan ƙasar nan babu wani ci gaba da ta samu ta wasu fannoni ko?
To, biki kan ni na goyi baya a yi murnan zagayowar wannan rana. Dalili na, ai Allah ne ya ga dama muka iso yanzu. Da bai ga dama ba duniya ma ba za ta iso yanzu.
Da gaske.
Yanzu mun yi imani da Allah dukkanmu cewa duniya za ta zo ƙarshe. Amma saboda ni'iman Allah bai gaya mana ranar ba.
Wato an ɓoye.
Yan ɓoye, sai ya ce dai ja'akum bangatatan, za ta zo muku a afke. Ma'ana shine duk inda kake in an busa kafan mutuwa sai mutuwa. Duk inda kake in dujal ya bayyana zai zaga duniya kwana 40. Fitinan dujal kuma kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa wa sahabbai, ku nemi tsari da musifar dujjal da fitinar dujjal. To kai kaga aka raya mu muka iso wannan, wanda ya raya mun nan ai ya kamata mu gode masa. Amma maganan an ci gaba ko ba a ci gaba ba A shekaru 65.
a shekaru 65.
To ku 'yan jarida kuna mantuwa. Siyasan kwana nawa ne ta yi?
Mulkin demokuraɗiyya.
Ai soja sun fi mu yawan lokaci da suka ɗiba.
Wato su suka fi jagoranci sabanin farar hula kenan.
Sabanin farar hula. Farko dai parliamentary system wanda prime minister shine Sir Abubakar Tafawa Balewa rahimahullah. Shugaban ƙasa na farko wanda baya da cikakken iko shine Dr. Nnamdi Azikiwe. Kaga wannan daga arewa, wannan daga kudu. Sannan aka yi firimiyoyi guda huɗu. Biyu a ƙasan Igbo, Chief Osadebe da Michael Okpara, Chief Michael Okpara. Ɗaya a arewa, duk faɗinta nan yau jihohi nawa a arewa?
Jihohi 19.
19, amma firimiyar mu ɗaya, marigayi Sir Ahmadu Bello rahimahullahu. Ina nuna maka yadda aka taso kenan.
Kwarai da gaske.
Sannan Yarbawa Jihar Yamma, tsohuwar jihar Yamma, aka yi ɗaya, Awolowo ya fara, daga baya aka bai ma SL Akintola. Kaga su suna da biyu, mu muna da ɗaya ɗaya da mu da Yarbawa. Lokacin kuma shi wannan tsarin mulki, su Abubakar Tafawa Balewa da shauran duk ministocinsa ba wanda ya je don ya yi sata, kuma kun shaida.
Yawa kuɗin gwamnati.
Sun je ne don su yi aiki. Sannan 'yan majalisa in za a yi zama ne suke zuwa.
A lokacin.
Sanatoci da 'yan majalisar tarayya in za a yi zama shi suke zuwa. In sun sauka a hotel a biya kuɗin hotel, wani ma yana da gidansa ko gida abokinsa ba ya sauka a hotel. In sun yi sai a ba su sitting allowance.
Wato kamar aikin wucin gadi suke ke.
Yawwa, in aka ba su sitting allowance su ɗauko moto su dawo gida. Kaga ya fi kowane mulki arha.
Da rashin kashe kuɗi.
Eh, a shi ne arha in ka haɗa da na yanzu.
Kwarai da gaske.
Abinda akawun sanata ko reps yake samu a yanzu da ɗan majalisan bai samu.
a yanzu,
Ya fi wanda ɗan majalisan yake samu. Aka zo aka tsallaka wannan. Sannan ana cikin tafiya, ana murna, ana tafiya. An karɓi mulki 1960 ko? 66 soja so karɓi mulki.
Aka yi juyin mulki.
Aka yi juyin mulki. Ina ce shekara 6 kenan.
Kwarai da gaske.
Shida ma bai cika ba a lokacin.
Shida saura.
Ko?
Kwarai da gaske.
Aka dinga mulkin soja.
Daga wannan lokacin.
Daga wannan lokaci har aka zo yaushe. Gawan?
Kwarai.
Eh?
Eh, ƙwarai da gaske, lokacin Yakubu Gowon.
Eh, lokacin
yana matashi.
Da farko ai Ironsi aka bashi.
Aguiyi Ironsi mai kada ko?
Aguiyi Ironsi.
Da ake kira mai kada.
Yawa, shi aka bashi. Tunda su suka yi juyin mulkin kuma aka yi ta ba daidai ba, tribalism ku na gwada Bambanci.
bambanci.
Tun a lokacin bambanci ya zauna a Najeriya. Mutanen kudu su suka kawo bambanci a Najeriya. Suna da firimiyoyi biyu, ko ɗaya ba su kashe ba. Michael Okpara, Chief Osadebe. Suna da shugaban ƙasa Dr. Nnamdi Azikiwe, ba su kashe shi ba. Amma sun kashe Sardauna da ƙwaya ɗaya a jihohin Arewa yau duka. Sun kashe shi shi ɗaya. Sun kashe SL Akintola shi kaɗai na Yarbawa. Sun kashe manya-manyan sojojinmu guda uku. Nasu ba su kashe ba. Ina ce yadda Najeriya ta taso kenan. In ana neman taso wanda ta yi daga colonial time, irin taso wanda ta yi kenan.
Wato lokacin Turawa.
Lokacin Turawa, irin taso wanda ta yi kenan. Dama Bahaushe ya ce baƙar kaza in ta fara shiga akurki, to wasu za su kwana waje.
To me yasa?
Da zo ta tsare ƙofar ne, duk wanda ya zo za ta cakwaɗe shi.
Ba za a iya shiga ba.
A in kana da kaji a gidanka ma ka jarraba ka gani, in muguwa ta fara shiga to a bakin ƙofa za ta tsuguna. Sai za a yi sallamin gariba ka je ka same su duk a tsutsugune a waje.
Sun kasa shiga.
Eh, ta tsare ƙofar. Shine Bahaushe ke ce in farar baƙar kaza ta fara shiga akurki, to akwai kajin da su kwana waje.
Amma Bardan Bauchi da yake shugabannin baya wanda suka yi gwamnatoci daban-daban, an ga galibin su sun riƙe mukamai, ba su da wani kuɗaɗe, ba su da gidaje, ba su da ƙaddarori. Me yasa yanzu cikin ƙanƙanin lokaci da a zaɓi mutum sai a ga kamar ya ɗibga sata ko kuma ya tafi maganan tara abin duniya, ya koma maganan neman wata kujera ta gaba, maimakon ya ba da muhimmanci kan kyautata wa mutanen da suka zaɓe shi, sai a koma kan wasu danasha da tara kuɗaɗe? Me yasa aka samu bambanci tsakanin na da da na yanzu a fahimtar ka?
To ai ka yi tsallake, muna maganan parliamentary system wanda yake baya cin kuɗi.
Haka ne.
Aka tashi a kansa aka koma dimokuraɗiyya.
Aka koma mai cin kuɗi.
Mai cin kuɗi, mulkin Amerika.
Ai farkon ta'adin da aka fara yi kenan A ƙasa.
a ƙasa.
Kuma na gaya maka kamun mu zo nan, shekarun da soja suka yi suna mulki ya fi wanda farar hula Suka yi a Najeriya.
suka yi a Najeriya.
Sannan a yanzu tambayan da ka yi, a yi haƙuri da ni, ai mutane da yawa yanzu sun mai da siyasa jaura.
Wato kasuwanci.
Kasuwanci. In ya je ya samo kuɗinsa, ya sato kuɗi ya zo, to in ya zo sai ya zo ya ce zai tsaya a gwamna ko a sanata ko a rep ko ma a shugaban ƙasa. Ka sa ido a hankali, ya zamo jaura, ya san duk miliyoyin da ya kashe, duk biliyoyin da ya kashe, in kun zaɓe shi zai yi ninkin baninkiya.
Idan ya samu madafun iko.
In ya samu madafun iko. Saboda haka in ka lura ka sa ido sai ka ga ai a yanzu ana a Najeriya ana mai da mulkin siyasa jari hujja, ana mai da shi jaura, bari in zuba biliyan 10 ni kuma in samu biliyan 100.
Wato wajen azurta kai.
Wajen azurta kai da kai. To ai wannan abu shine ya tabaibaye ci gabanmu. Gashi yana ta ƙoƙarin wannan abu ya mai da talakawan da ba su da lura, domin da muna da lura mu talakawa da haka bai faru ba. Yana neman ya mai da mu bayi. A cusa maka talauci da gangan don ka zamo bawa.
da gangan,
A toshe duk inda za ka samu wani abu. Yanzu in ka lura har wurin noma an toshe.
Da talakawa suke.
Eh, ko ba toshe ba?
Kamar taya?
Yawwa. Da ai abin da muke fitarwa a ƙasar nan kamun a fara samun fetur zamanin Janar Gowon, ai gyaɗa ne da auduga da kwakwan manja, da koko, da ƙiraggan shanu da na awaki, su ake fita da su fa ƙasan waje.
ake fita da shi,
A yau a cikin magana na ma da na da ka saurara a gidan rediyo, lokacin da muka tashi noma da hannu ake yi.
da gidan rediyo,
In ka ga garman shanu ma sai ka je Galkamfura gidan gona Eh, tukuna ka ga na gwamnati keken shanu.
na gwamnati.
A yau tirakta miliyan nawa suke Najeriya wanda suke aiki? Shanu miliyan nawa wanda suke aiki a Najeriya? Sai an yi da gaske a san yawansu. Ko?
Ƙwarai da gaske.
To akan yi dalan gyaɗa 100 a nan, akan yi 200, akan yi 300 a Kano.
A jera su.
Eh, dalan gyaɗa wataƙila ka taɓa ganin hotonsu Kaman dutse.
Ƙwarai da gaske.
To a nan railway har yanzu in ka je ka shiga railway akwai foundation da aka yi, za ka ƙidaya wanda ake yin dala. To shi ake fita da shi a manyan motoci a kai a fafa, a loda a jirgin ruwa a tafi. Duk kuɗin da Najeriya take samu a kuɗin arewa ne: gyaɗa, auduga, riɗi, ƙiraga. A zamanin Gowon ne aka fara cire fetur. In ka duba ci gaban da muka yi na su Sardauna da ake fita da gyaɗa da auduga da masana'antun da suka kafa, masana'antun suna aiki yanzu? Kaduna Textile tana aiki?
Babu wannan, duk sun kwanta.
Matatan man Kaduna har yanzu tana aiki?
Ga su irin su Ajaokuta ko?
Shine nace suna aiki?
Duk babu wannan.
Ba sa aiki.
Su kamfanin Zaki Flower.
Ba sa aiki. Kamfanin ceramic ba sa aiki.
Ga na fijo na motoci.
Harkokin kuza sai dai farabe su je su yi nasu su sayar ta mummunan hanya. Amma dinariyanmu da shauransu shi ya jawo ma mutanen wurin ma bala'i.
Saboda hakan da ake yi.
Da hakan da aka yi da wanda suka sa kansu manya a kai.
Suna samun kuɗaɗe.
Suna samun kuɗaɗe. Duk bala'in da kaje ake yi a Zamfara ba akan zinari ba ne?
Duk wani maganan da ka je an yi, sai ka samu an samu ma'adinai ne a wurin.
Ake zuwa ake tatsa.
Yawa, kada kowa ya sani, kada hukuma ta tsaya a kai, sai mai ido da tozali sai zama nasu ne. In ka cire 10, misali ka ce in ka cire 10, to nawa 8, naka 2, ko nawa 7, naka 3.
Wato ai kashe mu raba.
Yawwa, kuma dukkan ai da kashe mu raba ne ma da ka samu kuɗi. Ai zai ba kashi 1 ne cikin 3.
Sauran kuma a wawure.
Yawwa, kuma duk abin da za a yi kana da kun fi mu ma ji a rediyo abubuwan da ke faruwa da yadda ake yi a Zamfara, Sokoto, Neja, duk kuna ji.
Da yankin Katsina.
Da yankin Katsina. Duk kuna jin wannan. Saboda haka so ake, kuma an yi kusa, so ake a maida talakawa bayi. In sun zama bayi, duk abin da aka sa su sai su yi. Magana kuma na tatsuniya wai an ba da dama kowa ya faɗi albarkacin bakinsa.
A ƙasa.
Kai ɗan jarida zan tambaye ka domin Allah, zai yi kowa ya faɗi albarkacin bakinsa?
A dai matuƙar wahala.
Kaga wannan magana ce kawai ta almara. Akwai wanda akan hana shi magana duk a Najeriya. Akwai wanda akan tsare shi akan yayi magana a Najeriya. Akwai wanda za a je a masa tara kan yayi magana a Najeriya, ko ba haka ba ne?
Kwarai da gaske.
To me yayi albarkacin bakin? Ta ina albarkacin baki ya fito? To duk na gaya ma da farko ba masu laifi banda mu talakawan Najeriya. A yadda da ake zaɓe zamanin NPC da NEPU.
Waɗannan manyan jam'iyyu.
Yawa, an yi alliance ne. Duk inyamuri da ke arewa ya jefa ma NEPU ƙuri'ansa. Duk bahaushen da ke kudu yana NEPU, to ya jefa ma NCNC ƙuri'ansa.
Wato jam'iyyun biyu ne kawai masu tasiri.
Yawa, NPC kuma ta yi alliance da SL Akintola, ya kaga tare da Sardauna a kashe su.
Kwarai da gaske.
A tarihi ma har ya zo ya ce su shiga jirgi ko da kuma su je su sauka, ya samu labarin za a yi juyin mulki. Su kuma a duk bayarben da ke nan zai jefa ne wa NPC.
Ƙuri'ansa.
Duk wani mutumin NPC a can zai jefa ne wa jam'iyyar Akintola.
Akintola.
Yawa, yadda aka tsara kenan alliance, wanda da haka ne marigayi Aminu Kano ya ci zaɓen ɗan majalisar tarayya a Kano. Bala Keffi ya ci a Kaduna, Isiyaku gwamna ya ci a Jos. Ka gane? Lokacin an fara tashi kenan.
Kwarai da gaske.
Yawwa. To a yanzu a lokacin kowane juma'a, ai kowane ƙarshen wata za mu ba da sile. Mu muna zaharar haƙu ne muna yara.
Wato 'yan jami'a. Masu ra'ayin riƙau.
Yawa, to za mu ba da silai masakataren
jami'a.
Jam'iyya ya sa mana hannu a kati ya karɓi sile ya ajiye. Akwai masu ba da sile biyu. Shi ne NEPU take duk abin da za ta yi da shi a Najeriya. Kekuna, motoci.
Ba ruwanta da kuɗin gwamnati.
Ba wai mu mu je a ba mu ba ne, mu ne muke badawa. In Aminu Kano zai zo, akwai wani gidan man tafi da a hanyar Jos. Wurin ana kiransa Tsamiyan Traffic, kusa da inda 'yan sanda suka yi wurin shakatawan sunna a hanyar Jos.
Kafin ka je Zaranda wata.
Yawa. To, da kafa muke zuwa wurin.
Domin a tare shi.
Eh, da kafa muke zuwa wurin ajiya taro Aminu Kano. Su kansu fatin abin da ake rabawa na yaƙin neman zaɓe kekuna ne. Daga baya ne aka samu bitil.
Wato motocin nan wanda ba su amfani da ruwa.
Yawa. To, kaga a lokacin mu ne muke badawa, ba ana ba mu ba ne.
To a yanzu kowa ya samu kuɗinsa sai ya riko ya zo.
Ya nemi wata kujera.
Ya nemi wata kujera. Sai ya mai da mutane, me zan yi misali, maimai ko ka zo da wake a cikin ƙwarya kana gwadawa ma tumakai, wanda ta sa baki a kama ta a yanka.